Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Yau ma ina da magana akan almajirai, almajirai da mabarata. Bari mu fara da almajirai. Malaman makarantar allo, ya kamata a ce ku gane halin da ɗalibanku suke ciki. Karatun allo aka kawo su, ba wai an ce bara ba ta da kyau ba ne, a'a. Kar ya zamana kun bar ɗalibanku suna yin yanda suke so. Misali kamar wa'innan, in fara ta kan kuma malaman, akwai haraji da kuke saka wa ɗalibanku, wanda duk sati sai sun kawo muku shi, ba daidai ba ne. Akwai kuɗin Laraba. To, shi wa'innan duk abubuwan da kuke sakawa ɗalibanku, ku ce dole dole sai sun kawo muku shi. Ta yaya kuke tunanin za su je su nema su kawo muku shi? Ta yaya? Wa'yansu masu dabara za ka ga suna ɗan sai da pure water a traffic haka. Wa'yansu kuma akwai dai 'yan sana'o'i dai haka na hannu wanda za ka ga almajiran duk suna yi. Yana da kyau duk irin wa'innan abubuwan. Duk mafiya yawa kuma wannan abubuwan ma da suke yi, saboda 'yan kuɗaɗen da kuke cewa sai sun kawo muku shi dole dole, shi yake sawa duk suke irin wa'innan abubuwan. Bayan haka, sace-sacen nan, ƙananan sace-sace duk suna yi. Duk suna yi. Kuma wa'yansu malaman sun sani, wa'yansu ba su sani ba. To, wa'inda ba su sanin ba, muna so don Allah su sani ga halin da ɗalibanku suke ciki a cikin al'ummar Annabi. Bari in ba ku misali. Matar gida ce sai ta ɗauki almajiri. Komai, ya mata wanke-wanke, ya mata shara, ya mata wanki. Har ma ta ɗauke shi ya zame mata kamar ɗan uwanta ma na jini. Amma yau aka wayi gari ya samo lagonta, har ya samu extra key na gidan. Idan ba sa nan a gidan, sai ya shiga, 'yan kuɗaɗe ne, kayan abinci ne, wata tsiya ce, 'yan zannuwa, duk ya kwakkwashe mata, ya kwakkwashe mata, ya kwakkwashe mata. Kullum ana yin wannan abin. Hankalinsu yana ta tashi. Su dai suna ta gaya wa Ubangiji, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, lillahi wahidin ƙaharu. Babu abin da ya fi ƙarfinsa. Mu especially, Allah ya fi amsa addu'an mutumin da aka zalunta. Wannan baiwa Allah suna ta gaya ma Ubangiji, Allah ya tona asirin wannan ɓarawo. Ranar ta fita, sai ya zo ya buɗe gidan duka, ya shiga ɗakunan, ya ɗebi duk abin da yake so, sai ya ɗauka ya kawo tsakar gida ya ajiye. In ya ɗebo ya kawo tsakar gida ya ajiye, in ya ɗebo ya kawo tsakar gida ya ajiye. Mutanen 'yan unguwa bai isa sun yi magana ba, tunda sun san cewa almajirinta ne. Sai ta yi mantuwa ta dawo. Ya ma gama haɗa abin da zai, ya samu ɗan kwali ya ɗaure kayan a ciki. A'a, ta sa mukulli a gida. Sai ta ji ba mukulli ba ne, sakata ne. Sai ta bubbuga, da ta bubbuga, ta ji shiru, ta ƙara bubbugawa, ta ji shiru, ta ƙara bubbugawa, ta ji shiru. Haka, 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 haka mutanen unguwa duk sai suka fara tattaruwa. Da mutanen unguwa suka fara tattaruwa haka, shikenan sai aka ce, to yanzu wa zai iya haura gidan nan? Akwai irin wannan wayar ta security a gidan. Sai wani matashi a unguwan sai ya ce shi zai ƙoƙarta ya gwada ya gani, amma sai an samo tsani har guda biyu an haɗa. Aka samu aka haɗa.
Yaron nan ya samu loko ya ɓoye. Shikenan, yaron nan ya haura cikin gidan. Da ya haura, sai ya je ya zare wa'innan sakatun. Da ya zare sakatar, shikenan sai matar gidan sai ta zo, sai ta ce, "Ya ɗakuna na haka duk a buɗe, kuma ni na rufe, ga mukulli a hannuna?" Sun riga sun yi cikin gidan da wa'yansu dai matasan. Kawai yaron nan sai ya zai fita. Kawai sai aka gan shi da ƙullin kaya. Sai aka kwance kaya. Da aka kwance, sai suka ɗan fara dukan shi haka, ta ce, "Kar ku dake shi, kar ku dake shi. Dama kai kake zuwa duk satan da ake yi mana?" Bai yi musu ba. Eh, shi ne. Kaza, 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 kaza. To, don Allah, don Annabi, almajirai, inda kake samu ka ci abinci da mutunci da daraja, ba wani ba ne ya ci ya rage ya baka. Zubinka daban ne aka zuba maka. Ya ba za ka riƙe gurin nan da daraja da mutunci ba? To, wannan labarin da na baku suna nan da yawa, da yawa, da yawa, da yawa irinsu. Wannan abu ne kuma wanda yake faruwa. To, don Allah almajirai, ‘yan uwana, ‘yan uwana almajirai, ina jawo hankalinku da wannan ɗabi'ar da kuka ɗauka ta ƙananan sace-sace, da ku yi wa Allah, ku yi wa girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bari. Ba rayuwa ba ce, ba kuma abu ne mai kyau ba. Ku bari. Bayan haka, na dawo kan almajirai masu bara a traffic. Za ka ga babban mutum, babban mutum, saboda sai ka ga ma kamar ya girmi mahaifinka, kamar ya girmi mahaifinka ma idan ka gan shi. So ni dai wanda na gani ya ma girmi mahaifina, amma still da ƙarfinsa, wallahi ko dako zai iya yi, zai iya yin kwasar kashi. Babu sana'ar da ba zai iya yi ba ta hannu. ‘Ya'yansa guda biyar duk mata, wata ta goya wata, wata ta goya wata. Haka duk a traffic guda ɗaya suke. Za ka gan shi da ƙwayar ashana ƙwaya biyu haka a hannunsa, saboda kaman da ake yi na almajirai a traffic, sai su riƙe ashana guda biyu ko kuma su samu wani abin su ɗan riƙe haka. Abin ya ban mamaki, ya ɗaure min kai da nake tambayar ita yarinyar. Na ce, "Ina babanku, ina uwarku?" Suka ce, take nuna min, ta ce, "Ga babanmu can, ga ragowar ƙannena." Na yi musu bidiyo, amma ba daidai ba ne gaskiya in ɗora bidiyon a social media. Wallahi na musu bidiyo, ba daidai ba ne. Abin ya kiɗima ni, ya tayar min da hankali. Talauci ba hauka ba ne, iyaye. Talauci ba hauka ba ne. Ni ina ga kamar ma wannan ba talauci ba ne, son zuciya ce da mutuwar zuciya. Kuma shi baya tunanin cewa rayuwar yaran nan, idan zuciyarsu ta riga ta mutu a gurin nan, shi kenan an samu hanyar lalacewarsu kenan. Yanzu a wannan wurin da suke, idan wani ya ce, "Zo nan gurin, zan baki 500," za ta bi shi. Kuma gaskiya baban ba zai yi faɗa ba. A bisa alamu ni yanda yaran suka nuna min, saboda ɗayar ma kamar ta ɗan fara irin ƙirgar dangi haka, mabiyarta ma haka, duk sun fara ƙirgar dangi, su su uku duk sun fara ƙirgar dangi. Biyun ne 'yan ƙanana ƙanana na bayansu kenan. Na gadon bayansu su ne dai ƙananan yara, babu wani alamar cewa mace ta fara cika mace a tattare da wa'innan. Amma su wa'innan dai guda ukun, Gaskiya sun fara zama baligai, ba abin mamaki ba ne ma duk sun balaga. Wannan to kaga ba daidai ba ne, hanya ce ta lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Mu ji tsoron Allah iyaye da kuke kai 'ya'yanku traffic, ku rinƙa zube su suna bara, kuna sa zuciyarsu ta mutu, ku zuciyarku ta riga ta mutu. Akwai makaranta fa ta gwamnati. Akwai fa makaranta ta gwamnati. Ku sa 'ya'yanku a makarantar gwamnati madadin wannan barace-baracen da kuke yi mana. Ba ku san abin da za su zama ba idan kuka saka su a makaranta a nan gaba. Shinan gaibu sai Allah. Ba daidai ba ne abin da kuke yi iyaye, ku ɗibi 'ya'ya ku kai su su yi ta bara, ko kuma ku ne nan, ku ne nan, don duk abin da 'ya'yanku suka yi ba za ku yi musu faɗa ba. Ba daidai ba ne. Wannan son zuciya ne. Kuma duk abin da aka ce son zuciya sai ka ga ɓacinta a ciki. Don girman Allah ku gyara. A ƙarshen bidiyon nan nawa zan sa namban waya na a ciki, za ku iya turo min da ra'ayoyinku a kai, wanda duk zan ware a sati sau biyu zan dinga faɗan ra'ayoyinku a kan wa'innan maudu'i da muka tattauna. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, insha Allahu ina ga za mu cimma ga gaci da yardar Allah, da yardar Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba wa zaman mu lafiya. Wa'inda ba su da shi, Ubangiji Allah ka hore musu. Wa'inda suke da shi, Ubangiji Allah ka ba su ikon su taimaka wa mara shi. Saboda Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na gode.